Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV.
To malam, a cikin bayanan da kai mana a farko ka ce daga cikin inda ake samun matsala har ɗalibi ya faɗi jarraba akwai su kansu al'umma da muke rayuwa a cikinsu. To ta yaya suke ba da wannan gudunmawa?
Yauwa, al'umma suna ba da gudunmawa wajen lalacewar ko faɗuwar ɗalibai makarantu ta fuskoki daban-daban.
Na.
Zan iya faɗar wasu, wasu kuma wataƙila ba zan iya faɗa ba.
Na.
A na farko dai gaskiya ana samun matsala ta wajen ɗaukan wasu darussa da ake yi a makarantu da muhimmanci fiye da wasu, ko kuma da nuna waɗannan su ne in mutum ya yi su matsayin mutum mai daraja, in ba irin sai ba to ba shi da daraja.
Subhanallah.
Wannan a kansa yawanci muke, musamman mu a Najeriya. Sai shi sa za ga wasu wanda suka karanci wasu fannonin suna kumbura baki, suna baza babbar riga saboda su kaza suka yi.
Suna ai su kaza suka yi.
Amma fa wanda ya yi ba wannan din ba ma watakila ya fi wannan din ƙwaƙwalwa.
Ƙwarai da gaske.
To wannan sai ya sa sai yaro shi kuma ganin wanda ake girmama waɗannan masu wannan karsaci, to shi ma shi zai ko da fa ba zai iya ba.
Sai irin wancan. Subhanallah.
Kaga an an kai shi an baro shi.
Kaga jama'a ne suka abin nan, ƙwarai da gaske.
Yawwa, ko kuma ya kasance an wulakantar da wasu darussan, ana ganin duk wanda ya yi wannan ai a talauci ma zai kare misali.
Subhanallah.
Sun manta da cewa Allah ne ke azurta mutum.
Gaskiya ne.
Yawwa, za a ga akwai darussan da ake ganin in ma mutum ya yi su har dariya ake masa. Akwai wanda ya taba gayan wata magana wata ran, ya tambaye ni wannan course ne, na gaya masa, ya ce ka bata kanka lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga irin wannan mutane suna karyawa ɗalibai gwiwa wajen wannan, wanda duk darasin da ga an fitar da shi a jami'a ko game da makarantun gabar sakandare yana da muhimmanci.
ɗalibi Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma akwai waɗanda suka cancanci su yi wannan ɗin, domin waɗannan darasin fa da ake dan amfanin al'umma ne gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kowanne in ka duba za a ga akwai amfanin da yake wa al'umma ɗin.
Gaskiya, kuma da za a cire shi daga cikin al'umma kowa zai ji ba daɗi.
Sai a samu matsala. Kwarai kuwa, sai a samu matsala. To gaskiya yawanci ta nan fannin al'umma suke ba wa ɗalibai matsala wajen faɗuwa jarraba.
Gaskiya ne.
Haka idan yaro ya zo ya ɗau wannan kwas ɗin da ake ta ƙorafi ake ta wannan, sai a karya masa gwiwa, sai ya zama ya samu rauni, sai ya ga karatun bai dami ya yi ba ma. To a ƙarshen ba sa sai ya samu faɗuwa jarrabawa.
Gaskiya ne.
Kaga sai ya zo kuma abin ba zai yi kyau ba.
Gaskiya. To malam, in muka zo ɓangaren, ko in ce shakundun ɓangaren gwamnati, an yi magana ita ma gwamnati tana da tata gudunmawa da take bayarwa wajen faɗuwa jarrabawa.
Gaskiya ne, ai kusan ita ce shakundum ɗin da ka faɗa. Duk waɗannan abubuwan da muke faɗa, da gwamnati ta tsaya ta yi tsari mai kyau, da duk ba a same su ba.
Gaskiya ne.
Akwai wani muna hira da shi yake ban labari, ya zauna a Jamus, sai yake cewa ya tafi da matarsa karatu ya je, ya tafi da matarsa da ciki, sun je can daɗi ba sai ta aihu, kuma bai gama karatun ba saboda bayan ya yi karatun ya tsaya yin wani aiki.
Gaskiya.
Sai dai kai har shekara 6 ne ina jin ko 7. To a asibitin can ta aihu, su asibitin sun ɗauki bayanai na aihuwar yaro da gashi gashi gashi.
Na.
Shi wallahi ya manta.
To.
Yaron nan yana kaiwa shekara 4 ne ko 5, sai ga zungure da takarda daga hukumar ilimi cewa ɗanka yanzu ya kai shekara kaza, don haka an sa shi a makaranta kaza, muna umartar ka rana kaza ka je ka kai shi makaranta.
Shi bai ma shi ya gaba ɗaya ma bai
Ya ma manta da cewar yaron ya isa shiga makaranta.
To.
Kuma wannan fa karatu ko in ce aiki ya je garin, ba ɗan ƙasar ba ne.
Ba Amma kaga gwamnati ta kula da shi.
Amma saboda gwamnatin ta yauwa ta kula da abin, ga tsarin da suka yi masa ma.
Gaskiya ne.
To kaga da a ce gwamnati tana da ire-iren waɗannan tsarukan, da duk yawanci wannan matsalolin da muke tattaunawa da ba a tattauna su ba.
Gaskiya.
Da yawancin su kashi 99 da an warware su.
Gaskiya.
Da ita ma gwamnatin kala hawa biyu ce, akwai gwamnati ta fannin ma'aikatan ilimi, akwai gwamnati kuma ta fannin gwamnatin ta shakundum.
Gwamnatin ƙasa gaba ɗaya.
To ita kaga ma'aikatan ilimi dama gwamnati ce take ba ta dama ta gudanar da harkokin ilimi ɗin.
Gaskiya ne.
To su ma akwai irin matsalolinsu kuma da suke yi wajen samun tasgaro akan harkokin ilimin ko kuma faɗuwa ma jarrabawa ta ɗaliban, wajen fitar da darussan da ya kamata a yi da lokutan da ya kamata a yi da irin matakai ɗin. Yanzu ɗazu nake gaya ma cewa a maki an sa shi a 40 shine daga 40 zuwa sama.
Na.
Wasu lokutan akan rage ma a ce 35 zuwa sama. To kaga a nan ya kamata ita ta yi la'akari da ka'ida ta koyarwar. Idan an koyar yadda ya kamata to a sa ka'ida a in an zama ƙara ake ganin za a yi a ƙara ɗin domin a samu karsashi na ɗaliban. In kuma ragewa za a yi saboda matsala ta yanayin rayuwa, yanzu misali a yanayin da muke ciki na rayuwar abubuwa sun zama yadda suka zama.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ɗalibi, wani yaro da na gani sai ya je ya ja aje ta sau ya ɗan samu ɗan kuɗin a weekend sannan zai je ta makaranta ya wannan. To wanda yake cikin wannan yanayin Ana buƙata a sama masa sauƙi.
Sauƙaƙa mai gaskiya.
Da sai a ce to a bashi su kona shi waje zaman sa ya ta karatu.
Zai ta karatu ya
Kaga gwamnati ta taimaka a nan. Yawwa, to ire-iren waɗannan duk da dai alhamdulillah ta fannoni ana ƙoƙari, dan kaga akwai kamar kungiyoyi ko ƙungiya ta malaman jami'o'i, na san suna ware scholarship da suke ba wa ɗalibai wanda suke da raunin gata, ana musu wannan. To amma dai gaskiya gwamnati ita ce Yawwa, to inda a ce gwamnati za ta tsara harkar ilimin yadda ya kamata kamar yadda ƙasashen duniya da suka ci gaba suke, a insha Allah za a samu sauƙi sosai wajen faɗuwa jarrabawa.
Ita ce ya kamata a ce ta yi sosai. Ƙwarai da gaske.
Ko shi wannan rashin zaɓin da ɗalibai suke yi ba daidai ba, zai ko in ce iyaye suke wa ɗalibai, dan yawanci iyayen da muke magana su ne suke wannan.
Su suke cewa sai ɗansu ya zama kaza.
To za ga za a samu sauƙi Shi kansa ba uban za a gaya masa cewa to ɗanka fa kamata yi a ce kai kaza, kaga an sauƙa masa.
Kuma dama gashi Kuma muna da matsalar guidance and counseling irin nuni na
Yawwa, to wannan shine uwa uba ma. Kaga ko na san lokacin da muna yara akwai hukuma ta guidance and counseling dai hayin tana nan. To amma a daɗin an ba da dama yadda yaro zai je a ba shi shawarwari a wannan.
Tana aikin ta yadda ya kamata sosai.
Muna secondary school, bana manta, akan zo a mana irin a ce career guidance ɗin nan. Za a ga in kun zo SS2, SS3 ana zuwa dan a rinka gaya muku, to in kana so kai karanci kaza ga yanda yake, ga yanda yake, ana so ka iya kaza, ka iya kaza.
Ɗalibi kafin ma ya je can an wayar da shi.
Ma ya je can. Kaga misali a ce in injiniya zaka yi, to ana so ka iya maths. Idan jarida zaka sai ka iya turanci. Idan ka to kaga duk wanda yake sai ce to a to zan dage akan kaza saboda kaza nake so na yi.
Ƙwarai da
To tun a nan kaga an taimaka an rage. To duk irin waɗannan abubuwan gaskiya shi gwamnati ta kamata ta tsaya a kai, sai a sauwaƙa, sai ga abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Amma na gwamnatin kamar ya fi kowanne yawa gaskiya.
Gaskiya, musamman ka duba kuma irin wannan zaka ga abin tun daga tushe yake. In aka samu matsala daga ƙasa, to zaka ga yaro ko ya je gaban sai ga ya kasa abin da ya kamata.
Ba zai iya ba. Akwai kamar wannan gaskiya.
Gaskiya.
Shi ya kamata kam a gyara mana.
To malam, idan muka zo asalin tushen batun namu, su kansu ɗaliban yadda suke jawo wa kansu faɗuwa jarrabawa.
Gaskiya ne. To wannan gaskiya shine ma kusan babbar matsalar. Domin wai kowa rai yawa daɗi ko bai fi kansa ba.
Gaskiya ne.
Shi ɗalibin shi zai ci moriyar abin idan ya yi, idan ya samu matsalar shi zai sha wahalar matsalar.
Gaskiya ne.
To shi ya fi kamata a ce ya gyara wa kansa matsala. To amma sau da dama ɗaliban namu gaskiya su suke jawo kansu matsala. Bayan waɗancan matsalolin da muka lissafa, to akwai waɗanda kuma su ɗaliban su suke jawowa. Bari mu fara ma da misali na farko. A yaro zai ce shi lalle sai ya shiga university, kawai shi sai ya je jami'a. Akwai polytechnics, akwai colleges of education, makarantu na gaba da secondary irin na polytechnic na za su wannan.
Kawai. Wanda za su ɗan gogar da mutum kafin ya
Akwai makarantu na NCE za ka yi misali, ko diploma ko wannan. To amma sai yaro ce shi kawai jami'a, saboda watakila ya ga abokinsa jami'a ya je ko wani nasa jami'a ya je. Amma ya manta da cewar ba koyaushe ne fa jami'a take dacewa da ɗalibi ba. Akwai ɗaliban da ba 'yan jami'a ba ne, bai dace masu je jami'a ba. Akwai ɗalibin da shi polytechnic ya kama, kamar ɗazu da nake cewa akwai wanda yake affective ne, wanda yake Allah ya hore masa sarrafa hannu. So da dama irin wannan sun fi dace su je polytechnic, domin su direct practical ake yi.
Za ga ana Fasahohi daban-daban.
Kai tsaye za a je a wannan. Yawa, za ga an fi yin kuma ya je vocational training, za ga an fi yin abin hannu fiye da abin da za a ce karantawa za a yi.
Abin da za a je kawai za ka gane.
To wanda ke da wannan basira, za ga in ba Allah ya masa baiwar yana ya haɗa biyun ba, sai ga kuma shi ba shi da hadda, ba ya iya gane karatu. So amma in ka kai shi wannan ya training ɗinsa, sai ga Allah ya fitar da wani mutum wanda yake mai sana'a, mutane za su amfana da ita da yawa.
Kaga kuma dole a samu matsala. Gaskiya ne.
To amma sai ce shi sai ya shiga jami'a, ya dage, ya dage, ya ta yana faɗuwa ma in ba sa'a ba. To kaga wannan matsala ta farko kenan.
Matsala ƙarshe har jami'a ma ta sallame shi.
To sannan akwai matsala ta wasu sun iya ɗin, to amma kuma suna da tsoro. Suna da tsoro, kamar yadda na gaya ma, in aka ɗan rikita su kaɗan sai su gigice, sai su hautsi ne, su rasa ina za su je. To kuma tsoron nan ya sa ko malamin ma da su je dan ba su shawara sun kasa zuwa su same shi. To sai su yi ta dagula kansu lissafi, sai abu ya dagule ya dagule, sannan sai su zo duk abin ya lalace. Sannan na uku, akwai waɗanda su kuma suke da biyo waɗancan al'umma da suke gaya musu ko suke nuna cewa course kaza an fi son sa ko course kaza ba a son sa. Sai su ɗauka cewa to ko su sai sun yi course kaza ko da ba za su iya ba. Ba na manta lokacin da muka gama jami'a, akwai wani mate ɗinmu ne, amma ba department ɗinmu ɗaya ba. Shi mathematics yayi, amma yana da rauni, ba zai iya maths ɗin ba. Sai ta samun carry over, ya ta samun, kuma yana ce sai yayi.
Kuma ba zai canza ba.
Wallahi ma Rabi, a ƙarshe kuka cewa yi.
Inna lillahi wa inna.
Saboda ya samu spill over, spill over ta yi yawa, ya zo ya fara gyara, ya ga ba zai iya ma gyara ba. Wanda yake spill over, ma'ana ka gama wannan ɗinka, sannan kuma ka zo kana wannan, ka ƙara faɗuwa ita.
Ka gama karatu, Inna lillahi.
So Sai ya zo a ƙarshe sai ya haukace.
Subhanallah.
Ya ƙwalla Faransa sai ya yi.
Dole sai yayi.
Wanda da magana da muke da akwai guidance, Allah ya taimaka an bashi guidance, za a nuna masa wannan bai dace wannan ba.
Guidance.
Ai mumini ba a saransa a rami ɗaya sau biyu. Ai idan kai ka faɗi ka to ka haƙura.
Kawai ka haƙura ka san Inda za ka iya.
canza. Yau sai ka nemi hanyar da tafi ma. Akwai wani ɗan wana da yake ban labari ce lokacin da ya shiga jami'a, ni yasa medicine zai yi, amma da ya je ya ga medicine shekara 7, ga yanayin rayuwa, ga kaza, sai ce kai, sai koma injiniyar a shekara 4. A lokacin ake shekara Bai zama 5 ba.
Lokacin ma bai zama 5 ba.
Shekara 4 ya gama. Yan medicine na yan ajin su suna ce suna jami'a, shi ya fara aiki.
To kaga ya rufa kanshi asiri gaskiya.
To kaga ya sauka kansa saboda yau kansa wannan. So ya kamata ɗalibi ya san yanayinsa, ya san abin da zai iya, sai ya zaɓa kansa abin nan. Amma uwa uba akwai abin da ake cewa interest, sha'awa. Ka san mutum yana sha'awar abu, komai wahalarsa zai iya yi.
Gaskiya ne.
To amma wahalar da muke nufi a nan wacce za ta iya ɗaukuwa. Yau yanzu misali ma Rabi, in na ce ka ɗau studio ɗin nan aka, za ka iya ɗauka?
Ai, na ba ma ko gwada ba.
To amma da suka ɗau wannan teburin duk nan sai ina ganin za ka iya ɗauka.
Insha Allah.
A wahala ce za ta iya ɗaukuwa, amma akwai wahalar da ba ta ɗauku ba. Kamar yadda na ce, idan wanda ba shi da hadda ya ce sai ya je ya karanci ɓangaren abin da yake hadda ne, ya ɗauko kansa, zai duk dagewarsa, duk sha'awarsa da abin, zai wahala ya iya sai ya fita daga ransa in ba sa abu ya samu matsala.
Gaskiya ba zai iya ba. Sai ya fita daga ranshi ma.
To sha'awa ita ce ummul aba'is, amma ka ɗau sha'awar da zaka iya ɗauka. So wacce idan kai duk wahalar wannan zaka iya jurewa kuma ka samu sakamakon da kake so ka samu. To ya kamata ɗalibai su samu wannan sha'awa ɗin, su san kuma abin da suke sha'awa ɗin ya dace da yanayin da suke na wannan, ba ganin ido ba. Kada su rinka biyowa wani yayi kaza, to ni ma bari in kaza.
Haka ni ma sai na yi.
Wai suke cewa wai ita rayuwar nan jarrabawa ce, kuma amma kowa na da question paper sa, ma'ana kowa na da takardar jarrabawarsa. Idan na ce zan kwafi taka, ba irin tawa bace, to faɗuwa zan. In na ce taka zan kalla, kaga kai an saka tawa.
Jarrabawa Daban.
Yawwa, to shi ma ya kamata ya kalli kansa, kai kalli wani, ya gani abin da zan iya, shi wannan ba dole ne shi zai iya ba, ko kuma abin da wani zai iya, ni ba shi zan iya ba. Sai ga ya samu nasara kan wannan ɗinsa.
Ƙwarai da gaske.
So sannan kuma akwai matsaloli na shi kansa a yanayin karatu ɗin. Gaskiya musamman mu 'yan arewa, duk da a'udhu billahi abin ba daɗi, yanzu abubuwan namu sun ƙata, matasan mu, ban sani ba ko shigowar wayoyin nan ne, yanayin karatun su ya ragu. Akwai na reading culture ko reading habit.
Gaskiya ne.
Gaskiya mun samu rauni yanzu sosai, wanda yanzu ba ma yin karatu sosai. Abin da zai baka mamaki, ita kanta wayar makaranta ce, da a ce za ka yi browsing abin karantawa.
Ai wani kanshi bai san ya zai amfani da ita bane ba.
To shine matsalar. Kawai sai a yi ta chatting, a yi ta wannan. To gaskiya wani yaron zaga yana da basirar zai iya din, amma baya karatu. Shi kuma makaranta in dai baka yi karatu ba, ai ba za ka iya tsallake jarraba ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya mun rage matasan yanzu yawanci ba su da yanayi na son karatu, son yawan karatu, karanta abu. Akwai wani abokin da muka karatu da shi, in za mu jarraba kwana ke na karatu, shi kwana ke na karatu, amma kuma ka san abin mamaki, duk sai ya fi mu ci.
Ikon Allah.
Kaga ya samu sakamakon da yake nema.
Gaskiya ne.
To in mutum zai yi, insha Allahu, ku ne Larabawa ke cewa man jadda waje da ku, in dai zaka dage, to insha Allah zaka samu abin da ke nema. To da dama gaskiya wannan rashin karatun yana taka rawar wannan sosai wajen lalacewar faduwar jarraba matasan mu gaskiya, a rashin karatun nan, wanda ya kamata matasa su faɗaka, su wannan, kar a ce wai a sai jarraba ta zo za a yi karatu, don wannan matsala ce mai zaman kanta. Zaka ga yaro ya tara musamman a level 1 ɗin nan, yawwa, wataƙila ma ya zo late, an fara lectures, so ya zo ya karɓi wannan note, ya karɓi wannan, ya tara ta, duk baya karantawa.
An mai lakcoci, ya tara daban-daban ƙila. Kawai dai tara.
Sai an tafi ta fito ta jarrabawa, sai kuma ya ce zai karatu.
Subhanallah.
Ba sa sun ce ba a fafa gora ranar tafiya.
Abin da ake cewa
Na tambayi wata dattijuwa, na ce wai me ake nufi? Ta ce ai an fafe ta ruwan ba zai shawu ba. ita Gorar an fafe ta saboda ɗaci.
Saboda ɗaci.
To matsalar in ya zo ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, dukkan su ba zai ɗauka.
Sai abin ya mai yawa.
To sai ga a dole a ƙarshe ya samu matsala. To kamata yi ni ɗalibai na kullum da ke gaya musu, daren da aka yi ma darasi, kar ka kwanta bacci sai ka karance wannan darasin. A ciki akwai abin da za ka ga wataƙila ba gane ba, za ka yi tambayar abokinka da ya gane. In abokin naka shi ma bai sani ba, in kun ƙara haɗuwa da malamin nan, ko ma ka je ka same shi a ofis.
Kuma shi kanshi malamin zai ji daɗi ya ga kana da ka ɗauki abin da muhimmanci.
Zai ji daɗi ya san cewa wane Zai ce wane. To amma gaskiya sai ga sun farja a wajen satar ansa.
Subhanallah.
Ka san ita matsalar satar ansa, in dai ka sa ranka zaka satar ansa ko, to ba ka iya karatu ba.
Gaskiya ne.
Ai duk wanda ya sa ransa zai satar ansa, wallahi ba zai iya karatu ba.
Kwarai da
Saboda ya riga ya saki ransa cewa kuma wallahi yana da kwakwalwar fa.
Ya kashe zuciyar shi gaba ɗaya.
Allah ya bashi basira da zai iya karanta ya gane din, amma ya kashe zuciyarsa da cewar kawai shi bari ya saci ansa.
In dai su wane suna nan kawai shi kenan.
Yawwa, to ana samun matsala sosai wajen wannan. To ita ku satar ansa, Allah na tuba, ka san a makarantun gabar sakandare ma ana kama mutum kora ce.
Gaskiya ne.
To a nan ne kaga shikenan, sai kuma ba ma ta tsaya faɗuwa aji kaɗai ba, sai ga abin ma mutum karatun ma gaba ɗaya Ya lalace an wannan.
ya lalace.
To gaskiya matasa kam ya kamata su faɗaka, san cewar a ilimin nan shine ginshiƙin rayuwa. Kuma ko da ba za ka yi aiki da wannan ilimin ba, idan ka yi shi zai gyara ka. Kasan shi ilimi daidaita mutum yake. Ɗora shi yake akan seti. Ba rabi ba dan ilimi ba, duk da mu zuma haukata ne.
Saboda dama bambancin mutum da dabba.
Bambancin mutum da dabba kenan. Saboda idan mutum bai yi ilimin nan ba, kuma ilimin kowane iri ba
Shi kanshi sanin ya kamata zaka ga yana biyuwa ne hakkin ilimi.
Zai ba. Yawwa, kowane irin ilimi kuma, kowane irin ilimi, wato shi ilimi to wani abu yake cewa ko ilimin kwasakka shi ne ilimi ne.
Ai shi sa Bahaushe ma ya hikima ya ce ilimi kogi.
Saboda Ilimi kogi, yawwa.
Saboda a kogi komai zaka gani.
Komai za ka gani a ciki. To kaga ilimin kada ka rena, kada ka ce wai ai kai dole kake karatun nan saboda ana samun kuɗi, dan akwai wannan matsalar. Matasan mu suna zaune, sai ga yaro yana level 1 ko level 2, ya ga motar miliyan 10, ya ce wannan motar irin ta nake so. To kuma fa shi bai ma gama karatun ba. Kuma tun yana wannan ya fara wannan burin. Ya manta da cewa arziki na Allah Bai iya wata sana'a ba, don wannan ma yana ba mu matsala.
Kuma kila gashi ko sana'a bai iya ba.
To amma duk abin da za ka yi shi, ka yi shi da gaske.
Gaskiya ne.
Misali yanzu karatu nake yi, to in tsaya in yi karatu. Na gama karatu, sana'a nake, to in tsaya in yi sana'ar. So kowanne abu za ka in kai shi da gaske, za ka samu sakamako mai kyau.
Gaskiya ne.
To wannan shi gaskiya ya kamata matasa su sani su kuma faɗaka a kai, tsaya su ja ɗamara, san cewar wai fagen fama fagen menene, in an fito ɗin nan to sai inda ƙarfi ya ƙare.
Wato a yi ɗamara kawai, ka yi ɗauki abin wurjanjan, ka yi shi da gaske kawai.
Yawwa, a wannan ka yi shi da gaske, insha Allah za ka samu natijar da ke nema, za ka samu sakamakon da ke nema. Insha Allah.
To malam, akwai wani abu ban sani ba ko shi ma yana da tasiri ɓangaren biyewa abokai a jami'a.
Ƙwarai kuwa.
Ka ga wani saboda abokan shi kila yan bana bakwai ne shi ma kawai sai abu ya sha kiɗa.
Sosai. Ai wannan shi suke cewa turanci peer group. Wato wannan shi ya fi lalata yawancin ɗalibai ma. Wato ka san kamar yadda na ce ma da yaro yana secondary, yanayin wajen da yake, environment din ya bambanta da ya zo jami'a ya ga waje a buɗe. Ya wannan wataƙila ya ga wani wasu ma da motoci, yawwa, wasu da kaza.
Tunda canji sakandare ga akwai dokoki, ka'ida,
Can da uniform yake sawa a secondary, yanzu ba uniform gashi. Kuma wataƙila a wannan lokacin ya kai level na ya kai munzalin balaga da wannan, to ga 'yan mata ga kaza. To in aka yi rashin sa'a bai samu abokai na gari ba, sai su kai shi su baro shi. Wanda sau da dama shine yake jawowa. Duk wanda ka gan shi yana biyowa 'yan mata ko budurwar daga tana biyowa samari, sau da dama ba sa cin jarrabawa.
Gaskiya ne.
Ko kuma wa iyazu billah wasu shaye-shaye.
Gaskiya ne.
Dan zaka ga wasu sun ɗauka wai sai an sha wani abu ake gane karatu. Yaudarar da suke ake musu kenan, wai ai zai watsakar da kai, zai wannan, duk ƙaryar banza ce.
Za a cuci mutum.
Shi kullum ina ga ɗalibai na, na ce idan ka ce sai an sha abu ne ake gane karatu, sai in ce professor wane me ga yana sha? Professor wane jina professor shine ƙarshen ilimi ko?
Gaskiya ne.
To me yake sha kuma ya samu wannan ilimin? To ita shi shaye shaye lalata kwakwalwar yake, za ta zai sama ba zai gane karatun ba gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
To wannan gaskiya abokai din suna taka rawar gani wajen lalata ko jawo faduwar jarrabawa gaskiya a jami'o'i, wanda ba jami'a kaɗai ba, makarantun gaba da sakandare. Kuma abokan sun hada da maza da mata. Domin akwai wanda shi kawaye ne da shi, so su zai ta biyewa. Akwai wata ita samari ne da ita, so sai ga suna ta biyewa wannan, so sai ya hana su karatun, sai su taɓata kansu lokaci. Kuma ni kullum ina ga ɗalibai cewa amana uku ce a kansu, wani lokaci ma har huɗu take zama. Na farko akwai amanar Allah a kansu, domin sun ce za su yi karatu, to su rinka tuno wannan cewa Allah fa yana bibiyar duk abin da suke ɗin nan, ana rubutawa, kuma sai Allah ya tambaye su akai. Na biyu akwai amana ta iyaye. Babanka ya ɗauki nauyin karatun naka, ya ce za ka yi, idan ka je ka faɗi fa ka ci amanarsa.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan akwai amana ta malamanka da suke koya maka, domin shi malami yana ƙoƙari ya koya ma, kai kuma kana tabbatar da abin. Wannan haƙƙin fa Allah ba zai ƙyale shi ba. Sannan akwai amanar kanka, domin karatun nan kai kanka zaka amfana, to sai ka banzatar da kanka, ki amfana kan naka. Kaga wannan na farko zaka cuta a duniya, kuma wannan abin kai ka jawo kanka.
Kaga in Gaskiya ne.
Kaga wataƙila muna jin tsoron kar Allah shi ma ya tambaye ka akai akan me yasa kai sakacin nan. To ya kamata duk ɗalibai su san wannan, sai ya sa su mai da hankali wajen dagewa su sauke waɗannan nauye-nauyen da suke kansu guda huɗu.
Ƙwarai da gaske.
Allahu alam.
To malam, bayan wannan za ga akwai wanda su in suka je jami'ar ma bayan sun ƙi karatun, wataƙila akwai wanda za ga su ƙoƙari suke su daƙile wanda suka ga yana yi.
Ke karatun ba, ƙwarai kuwa.
To su wannan malam?
Akwai wannan, ai har gang ake yi. Za a ga akwai waɗanda su wannan, to shi yasa ai nake gaya ma muna da guidance and counseling yawanci a makarantun gaba da secondary. Su guidance and counseling ɗin su suke taimakawa wajen duk ɗalibin da aka yi masa irin wannan attacking ɗin zai iya kai korafinsa.
A magance masa. Sannan su za su nemi waɗanda suke da wannan gang, su yi guiding ɗin su, nuna musu abin da ya dace. Kamar yadda na gaya ma, kaga shi tun daga level coordinator wanda yake baban yaro a aji, wanda yake na department ɗin, idan ya fahimci yaro mai irin wannan yanayin ne, misali notorious ne, irin yaran nan masu jan ido, jan wuya ne ko Yawwa.
Marasa kunya ake cewa.
Ai duk shakiyancinsa zai wahala wa malami rashin kunya.
Gaskiya ne.
Sai ya kira shi, sai ya bi ta sigar da ya dace. Ka san shi malami Allah ba shi basira da zai gane ta ina zai bullo ɗalibi.
Zai
In ta sigar faɗa ne da barazana, sai ya masa. In ta sigar nasiha ce, sai ya masa. Ta sigar da ya kamata sai ya masa.
Zai dai fahimci irin hanyar
Yawwa. To sai a ƙoƙari a daƙile wannan. To shi kuma ɗalibin da za a yi masa wannan attacking ɗin, kada ya ji tsoro. Tsoro dama dole halal ne, dole mutum ya tsoro. To amma kada ya tsoro ta fuskar kada ya taɓa karatunsa, kada ya sa wannan ya ce to shi ya ma haƙura da karatun, ko kuma ya rinka ɗari-ɗari. Idan an masa wannan, ya samar wa kansa mafitar da zai, ai ba yaro ba ne. Duk wanda ya shiga makarantar gaba sakandare ba ya wuce shekara 17.
Ya ji gaskiya fita daga gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Kaga ai ya kamata ya yi hankali, ya kamata ya san shi kansa shi fa mutum ne, yana da kima, kuma ya san me ya kamata ya yi.
Ƙwarai da gaske.
Da haka idan ya ga irin wannan, ya ƙoƙari ya sama kansa mafita. Babban mafita dama shine ya kai inda za a magance masa abu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya ƙoƙari kada wannan ya shiga zuciyarsa da zai hana shi karatu. Musamman yan mata, su suka fi samun tsoro irin wannan. Sai ga tana jin tsoro, ai to ai za a yi mata kaza. Kar ta tsorata, ta tsayar da ranta, kuma ta yi ƙoƙari ta isar da saƙon ga inda za a magance mata.
Gaskiya ne.
So sai ta samu sauƙi, ta samu salama, ta yi karatunta cikin nutsuwa insha Allah.
To malam, kasancewar duk da muna da abubuwan da kiraye-kiraye da ya kamata a yi, saboda ka kakkasa abin gida-gida.
Haka ne.
To kaga kowanne ya kamata a ce a musu kira na musamman, musamman ga iyaye, gwamnatoci, har zuwa ƙarshe kan ɗalibi.
Ce an yi kira ba.
Ban san kiraye-kirayen da za ka yi ba, malam.
Eh, to gaskiya a taƙaice, su iyaye kiran da zan musu shine su daina cewa su za su zaɓa yaro course. Ko da sun yi niyyar za su zaɓa masa, to su fara sanin yanayin da yake ya dace da wannan course da suke so su zaɓa masa. Wannan shine fi sauƙi. Sannan su yi ƙoƙari su ga sun sauke nauyin su na haƙoƙin kula da karatun yaron. Dan wasu ma ana samun matsalar, za ga iyayen sun banzatar da karatun yaron, yana ta jula jula an wannan.
Ta gara-gara.
To ya kamata su ƙoƙari, domin haƙƙi ne da Allah ya ɗora mana. Iyaye dole gaskiya su yi wannan. Su ta ɓangaren makarantu, gaskiya haƙƙi ne duk wani malami ya kamata ya san cewar amana ce yaran nan a wajensa. Ya kamata ya soke wannan amanar, domin Allah ya ce inna ardal amanata ala samawati wal ardi wal jibal, ko?
Gaskiya ne.
Amma a ƙarshe sai wa hamala al insan, sai mutum ya ɗauka.
Gaskiya.
To amma innahu kana zaluman jahula, shi dan adam saboda me yawan zalunci ne, mai jahilci ne, shi yasa sai ya ɗau wannan.
Zaluman jahula, gaskiya.
To amma mu sani fa, wallahi Allah sai ya tambayi wannan amana.
Gaskiya ne.
Komai kankantar ta kuwa. Da haka in Allah ya kawo ma ɗalibi, kai ƙoƙari ka sauke haƙƙin da yake kanka. Haka nan su kansu hukumomin da suke tsara abubuwan na jarrabawa ko na tsarin karatun, su rinka la'akari da yanayin da ake ciki, da yanayin ɗaliban, da yanayin lokacin, da yanayin a rayuwar ma.
Gaskiya ne.
Yawwa, ya kamata su yi wannan, sai ga an samu sauƙi. Sannan su ta ɓangaren al'umma, ya kamata mutane su gane rayuwa a ta ɗan adam, Allah ne ke yin komai da komai.
Gaskiya ne.
Shi ɗan adam kawai Allah ya ba da zaɓi a mutum ya tafi, amma fa ba shi yake da ikon ba. Allah ne mai ikon.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Don haka idan mutum ya kasance mai kuɗi, ba wayansa ba ne, ba dabararsa bace, ba course ɗin da yayi ba ne.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya kasance talaka, ba rashin wayansa ba ne, ba dolantarsa bace, ba course ɗin da yayi ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan arziki ne na Allah. Sai ga wani ma bai san bihin ba, amma Allah ta tuno masa arziki. Da haka ba course ne yake sa mutum ya samu matsala ta wannan ba.
Gaskiya ne.
Sannan sai ɓangaren su gwamnati, dama ta gwamnati shakundum ce, ta san haƙƙi, ya kamata dama ta sauke nauyin da yake kanta na haƙoƙi.
Gaskiya ne.
Wannan sai dai malamai suna ta faɗa, suna ta bayani.
Gaskiya.
So in dai gwamnati ta sauke nauyin ta, insha Allah za a wannan.
Ƙwarai da gaske.
Su uwa ɗalibai kuma dama su mun yi magana akan su. Ya kamata su sani cewar ya kamata su sauke wancan haƙoƙi guda huɗu da na faɗa akan su, su ga sun cewa sun
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Saboda gaskiya wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda kasancewar ɗalibai gaskiya a jami'o'i matsalolin da ake samu suna da yawa gaskiya.
Suna da yawa gaskiya.
Musamman malam, ka kalli irin wanda suke irin wani zaka gan shi a gida, zaka ga bai da lafiya lau, an ba shi tarbiyya, amma yana zuwa jami'a, musamman masu farautar tarbiyya ɗin nan, za ga akwai su da yawa. Ban san ƙarin jan kunnen da zaka ƙara yi wa musamman.
Wato gaskiya ka san babbar matsalar da muke fama da ita shine a al'ummar tamu, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A da muna yara, mutum bai san kama a hanya ya kai ba daidai ba zai tsawatar ma. Amma a yanzu sai ka ga ana ganin ana yin ba daidai ba, sai a ƙyale. Wato factors din, abubuwan da suke jawo wannan lalacewar, wanda kai wa yaronka tarbiyya amma yana shiga cikin waɗannan mutanen zai lalata masa tarbiyya, shine ƙyale abubuwan da suke faruwa, mutane su zuba musu ido ko su ƙyale su.
Kowa yana ganin in jifa ya tsallake kaina, kuma bai san daga ƙarshe jifan zai dawo kan shi ba.
Kowa yana ganin bai san inda zai wannan ba. Ni kullum abin da nake cewa, Misali, mu a nan Kano garin musulunci ne, kashi 90 daga cikin mutanen garin musulmi ne.
Gaskiya ne.
Dan me wani zai zo da wata ɗabi'a wacce ba ta musulunci ba a makarantun mu yayi kuma a ƙyale shi?
Gaskiya ne.
Wannan ba daidai ba ne. So amma sai kaga wai ana ganin kamar yanci ne, wanda ina ganin ni bai kamata a raba addini da rayuwa ba.
Gaskiya ne.
Da karatun boko ba wai kafirci ba ne. Karatun boko in dai zaka kana musulmi, zaka kare musuluncin ka, zaka wannan. To amma sau da dama sai ka ga ana shigowa da wasu ɗabi'u wanda gaskiya ba musulunci ba ne. To wannan sai sa yaron da bai saba da wannan ba sai kamar wani yanci ya samu sai kwaikwayi wannan.
wanda da bai
Sai ga yaro ya zo yana ma wani irin aski, sai ga yaro ya zo yana sa wata irin riga fitted, sai ga yaro yana zuwa night club, wanda duk wannan kaga ya saba tarbiyyar mu.
Gaskiya.
Ya saba wannan, wanda in ta ni za a bi makarantun ya kamata a sa doka. Ba wani wanda zai zo ya wani club, ya wani wannan. In a dama kuma makarantu na san yawanci za ga akwai dress code.
Dress code.
To amma sai ga duk da haka wasu sai sun saba.
Kwarai da gaske.
Wanda in ya kamata ya duk yaron da ya saba
tun daga gate ma bai ma
tun da gate bai kamata ya shigo ba. Kuma na san wasu makarantun haka suke. Tun da gate idan yaro ya yi wannan ba za ma a bar shi ya shigo ba. Dama yawanci na san malaman da idan ya zo zai shiga aji ba da wannan shigar ba zai wannan ba. Don komai daga ciki in ka shigo min da wannan shigar zan kore ka.
Gaskiya ne.
To wala Allah in korar ta sa ka ji nauyi ko kana son ka karatun ka wannan. To sannan su waɗanda za su shigo din su yi ƙoƙari su sani cewar ilimi suka zo nema. Duk wanda ya zo neman ilimi, albarka idan ba albarka akwai matsala.
Gaskiya ne.
Ku ne malamai, malam, wai menene shakauta ila waki in ko su hifzi ko da ya ce na kai kukan na kasa haddace abu, sai ku shiryar da ni akan cewa na kaura cewa saban Allah.
Gaskiya ne.
To duk wanda zai hada karatu da saban Allah zai wahala ya samu karatu ne.
Gaskiya.
Zai wahala ya gane. To duk ɗalibin da yake so ya wannan kada ya biye waɗannan. Kowace makaranta akwai su.
Gaskiya.
Akwai su, to amma su dama sun riga sun sayarwa kansu.
Subhanallah.
Kamar rayuwar duniya ce, wani dama ya sayar da duniyar sa daga ya sayar da lahirarsa ga duniya, sai ya ga ba zai wannan ba. To duk wanda ya shiga ya kamata ya nutsu, kada ya biye waɗannan, ya kalli gidansu, ya kalli baban sai kalli wancan amanonin, ya ga cewa to in na biye waɗannan ai ba zan kai gaci ba, sai ya nisanci waɗannan. In kuma sun yi nufin su tursasa shi, to shine sai na ce sai ya je guidance and counseling ya kai karar da ya kamata ya kai.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. To masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri, da fatan za ku kasance da Africa TV 3 a sati mai zuwa da kuma sauran shirye-shiryenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.